Baro na shi ne. Na sa hannun ubana. Ai ba ku da tausayin 'yancin amana. Faɗan na sa hannun ubana. Ai ba ku da tausayin 'yancin amana. Na ce faɗan na sa hannun ubana.
Right, so masu kallo, barkamu da dawowa daga wannan hutu na ɗan takaitaccen lokaci. Kamar yadda kuka gani, na ɗauko waton labarin jaridu ko kuwa takardun nan na jaridu a yau zan zo karanta, sai kuma bayan haka mu kawo muku political discussion, insha Allah. And so a labaran jaridu na yau da safe zan fara da The Ghanaian Times. The Ghanaian Times, masu yi wa kansu laƙabi the most authoritative newspaper kenan. In ka duba Ghanaian Times front page nan na yau da safe, yana cewa wai 7.3 million Ghanaians are poor. Wannan ne ya fito daga Statistical Service, wai Statistical Service reveals. So wannan Professor Samuel K. Enim, government statistician kenan, shi ya yi waton revealing wannan, ko kuwa shin ce Statistical Service suka reveal wannan cewa mutanen Ghana 7.3 million are poor, talakawa ne, ba masu hali ba ne. Wow, miliyan 7.3. NDC unveils 2024 campaign team. Wato NDC kuma kenan sun sanar da campaign team su na zaɓen shekara 2024 ko zaɓen wannan shekara da za a yi, wanda yake General Secretary party nan Fifi Kwetey named campaign coordinator. Shine wanda aka doki aka zaɓa a matsayin campaign coordinator kenan. 86,000 printed passport booklets remain uncollected from passport office. Wannan is from Osafo Maafo. Mr. Yaw Osafo Maafo kenan yake cewa wai 86,000 passport booklets guda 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 86,000 da aka print ba an shi ba, suna nan a passport office, mutane ba su sun an shi ba. Amma to mutane kuma na kuka cewa yin passport shi an yi kamar za a yi, gashi kuma an ce wai akwai passport 86,000 wanda ke ba an shi ba. Anyways, idan kana son labarin dilla-dilla, ka samu Ghanaian Times. Wai 10 firms bid to complete Saglemi housing projects. Oppong Nkrumah, Minister of Housing kenan, yake cewa wai 10 firms, cibiyoyi guda guda 10 kenan, yanzu sun fito a matsayin a ba su damar completing ko kuwa kammala Saglemi housing projects. Idan mun duba back page kuma na waton Ghanaian Times, wai CSIR launches $20 million endowment fund, and then also temporary reshaping of Nungua Barrier Stretch Beach Road begins. Right, so that's back page in Ghanaian Times kuma, as well as front page shi kuma. Yanzu mu duba waton Daily Guide, front page in Daily Guide shi ma ya ce, idan ka duba front page na Daily Guide, wai Ghana, sorry, Ghana needs visionary leader, Bawumia. Bawumia kenan, shi da clergy, waton manyan-manyan pastors kenan. A yayin hira yake gaya musu cewa wai Ghana tana bukatan visionary leader, shugaba mai hangen nesa, shugaba wanda ke yake da vision for ƙasar Ghana.
Mataimakin shugaban kasa ya wannan magana. The Vice President, Dr. Alhaji Mahamudu Bawumia, believes that considering the state of the country, Ghana only needs a visionary leader to move forward. That, he said, will determine where Ghanaians want the future of the country to be and carefully plan how to get there. So ya ce wai yanda ƙasar ke tafiya, ana bukatan shugaba mai hangen nesa wanda zai kai mu wurin. 10 entities express interest in Saglemi housing projects, kamar yadda Ghanaian Times kuma ya kawo cewa cibiyoyi guda guda 10 kenan suka nuna ƙaunar kammala Saglemi housing projects, yadda ministar gidaje ya kawo Oppong Nkrumah. SC upholds, that's the Supreme Court kenan. Supreme Court upholds FDA's ban on celebrity alcohol ads. Gaskiya wani lokaci FDA, Food and Drugs Authority kenan, suka kai wata kara kotu na a hana shahararru kamar mawaka, masu fina-finai, mutane dai da suka shahara, suke da wani influence akan yara da kuma society. FDA ya kai wannan kara kotu cewa wa'anga mutane shahararrun ko mashahararru a hana su sharaka a cikin advertin giya. Ka gane? Wai a hana su advertin giya shine wai Supreme Court upholds FDA's ban on celebrity alcohol ban, celebrity alcohol ads. Sai kuma don't restart Opuni trial. Don't restart Opuni trial. Haruna Iddrisu kuma gashi nan hotonsa a nan yake, wai election 2024, Haruna Muntaka missing in NDC campaign team. Daily Guide wai Haruna Iddrisu da kuma Muntaka Mubarak, they are missing in NDC campaign team. Ba gansu a cikin campaign team na NDC ba, ko ina suka bi. In ka duba back page na Daily Guide, shi ma yana cewa wai Hearts Kotoko clash, Hearts Kotoko clash will reignite rivalry, will reignite rivalry. Alban Bagbin, waton Speaker of Parliament kenan, shugaban majalisa ko kuwa kakakin majalisa, yake cewa wai wasa tsakanin Accra Hearts of Oak, our roots, our roots, our roots are old. Be quiet and don't be silly. We are the fame of Hearts of Oak. We never say die. Never say die until the bones are rotten. Da kuma Asante Kotoko yɛbɛhyɛ yɛbɛhyɛ ama mo. Asante Kotoko say yeah yeah yeah. Okuma apem a apem bɛba. Wai wanga team guda biyu, their clash will reignite rivalry, in ji Speaker of Parliament. Kurt calls for robust talent identification framework. Kurt Okraku kenan, President na waton Ghana Football Association. Al Ittihad eyeing Kudus. Wai Al Ittihad shi ma suna duban Kudus da ido guda haka, sun yi wani style suna duban Kudus, kai kai na duban kafa. Waton Al Ittihad sun nuna interest a cikin Kudus.
MTN FA Cup final rock Legon Stadium. MTN FA Cup final kuma tsakanin wato Bofoakwa Tano da kuma Nsoatreman FC, wanda za a yi shi a University of Ghana Stadium ranar Lahadi mai zuwa ƙarfe 6 na agogon Ghana. Wayannan su ne labaran Daily Guide. Yanzu bari mu duba Daily Post. Daily Post shi ma ya ce Mahama ya ce, "I won't be a clearing agent like Akufo-Addo." Yeah. Mahama ya ce shi a ciya ba zai zama clearing agent kamar Akufo-Addo, in ji Daily Post. Okay. Towards Mahama's victory, NDC releases list of national campaign team members to conduct the party's 2024 presidential and parliamentary campaigns. Waton campaign team kenan wanda aka zo da shi na NDC ahead of 2024 elections. Idan ka duba Fifi Fiavi Kwetey, General Secretary na NDC, shine campaign coordinator. Shi zai zama campaign coordinator. Sa'an nan kuma shi Honorable Joseph Yamin shi zai zama national organizer, sorry, shi ne national organizer, sorry, Joseph Yamin, national organizer, shi ne he will be in charge of deputy campaign coordinator in charge of regional campaigns. Waton shi zai zama deputy campaign coordinator, deputy Fifi Fiavi Kwetey kenan, amma dai he will be in charge of regional campaigns, campaigns da ya ringa yin a cikin region region, shi zai ringa coordinating wa'annan. Sannan kuma Professor Joshua Alabi shi zai zama head of flag bearers campaign, shi zai zama head of John Mahama's campaign. Akwai Joyce Bawa Muktari wanda ke ita ce spokesperson na waton flag bearers campaign. Musan Joyce Bawa special aid kenan na waton Mahama. And then also we have, akwai shi the national communication officer wanda ke shi ne Sammy Gyamfi, dama communication officer kenan. So is a communication officer na campaign team din. Akwai George Opare Addo, national youth organizer, national youth organizer. And then also Hannah Louisa Bisa Okote zai zama national women's organizer. So national women organizer kenan. Alhaji Kuliyonga, wato national Zongo Caucus coordinator kenan, Kuliyonga, Zongo Caucus national. Alex Segbefia, head of running mates campaign, head of running mates campaign. Wato running mates ina nufin ita Professor Jane Nana Opoku kenan. Shi Alex Segbefia zai zama head of campaign team ta kenan. Beatrice Annan, deputy spokesperson, flag bearers campaign, ita za ta zama waton deputy na waton Joyce Bawa Muktari. All right, and then yes, so that's the listing kenan na waton national campaign team members. Idan ka zo kasa kuma har yanzu a Daily Post yana cewa wai Kennedy Agyapong running, sorry, Kennedy Agyapong joining Bawumia rather takes a lot from his campaign. Professor Kobe Mensah yake cewa waya ai Kennedy Agyapong ya je join Bawumia bai kara kan campaign sa, amma yana ragewa ne a campaign sa. Bawumia visiting churches is a political tactic. He knows he can't win even if all Muslims vote for him. Sheikh Shaibu kenan shi ma ya yi wannan magana. To dama ai sun fi mu yawa.
Reverend Kusi Boateng has gone to Court of Appeal in privacy breach case, Ablakwa disclose. Idan ka duba back page na waton Daily Post, ya ce wai Woods get, waton Tiger Woods kenan, Tiger Woods dai shahararre, wannan shahararren sportsman kenan, gets PGA Tour Lifetime Achievement Exemption. Tiger Woods, shahararren sportsman kenan. And then Francis Mbappe trains with bandage after nose break. Mbappe, Kylian Mbappe returned to France training on Wednesday after breaking his nose against Austria in their opening Euro 2024 game. The 25-year-old was pictured wearing a protective bandage during the season and initially during the session and initially trained alone. So Mbappe kenan, yayin da suka yi wasa tsakanin su da Austria, inda ke gaskiya Mbappe ya taka rawan gani sosai. Ake cewa Mbappe ya dawo a nan ya samu wani ya ji ciwo kaɗan, inda yake yanzu dai yana train with bandage a waton hancinsa. 13 banned as Uganda breaks football fixing ring. Wato Uganda's Football Federation has banned 13 individuals, including 10 referees, after successfully uncovering a South African-based match fixing syndicate with the help of FIFA. A player and two administrators are among those who were handed provisional 90 days ban from FUFA on 13 June. Aton Uganda ba abin ba Ghana kawai abin ke faruwa ba. Anyways, that's Daily Post. And then also a Daily Graphic na yau da safe, where BECE Daily Graphic, please, Daily Graphic, yes, Daily Graphic ya ce wai BECE in limbo, WAEC awaits 48 million Ghana cedi to begin examination. Oh my God. Wai WAEC suna jiran kuɗi adadi miliyan 48 na kuɗin Ghana. An so a soma waton jarrabawar. Uncertainty hangs over the 2024 Basic Education Certificate Examination, that's BECE, as the examining body, West African Examination Council, WAEC, waits to recoup almost 98% of 95.83 million Ghana cedi it needs to organize the examination. WAEC has received just about 2.3 million out of 95.83 million required to successfully facilitate the exam. But the council insists that it would require not less than 50% of the total amount to enable it to conduct the examination and a further release of more funds to enable it to process and release the results. The examination is scheduled to commence on Monday, July 8th and end on Monday, July 15th, 2024 at all centers across the country. So, WAEC na jiran wayannan kudade a so ma exams. Ana gan kamar exams ko ya zo kan ko bai zuwa kan, Allahu alam. NDC names campaign team, shi na karanta muku a waton Daily Post, campaign team NDC. Advertising of alcoholic beverage. Supreme Court endorses FDA ban on celebrities. Allah ya saka muku da alkhairi, FDA da kuma Supreme Court. Supreme Court endorses FDA ban on celebrities. Wato za a zo a samu celebrity shahararru mai shi na riƙe da giya yana shan Shi ka samu wani yaro ɗan ƙarami, shi ma yana community, don yana son wannan celebrity, shi ma ya je yana gani kamar abin da ake yi na abu mai kyau ne, amma ana mai da yaran nan wato masu shaye-shaye, wanda bai dace ba. Saboda shi wannan kara da FDA suka kai kotu, wanda yake court kuma ya endorse shi, mu ce FDA Allah ya saka musu da alkhairi. Haka ake yin abu, domin ya kamata a duba giya ba abu mai kyau ba ne. Kur'ani yana against giya, Bible yana against giya. Ya za samu celebrity suna advertise giya, ana ba mutane ana shan? Kamata ne a ce muna jin kunya, ka gane ko? Ana shan giyan nan in wani kama ana boyewa ne ana shan, amma sha ce kamar wai an ba celebrities hanya, some of them so called celebrities, in quote ma celebrities, sha a ba su hanya wai su je suna adverting giya don a kwadaita ma mutane shan giya. Just imagine, a kwadaita ma mutane shan giya. Saboda shi FDA sun taka rawan gani, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ba su irin wannan hikima. Yes, mun imani da ku, ka gane ku. So Supreme Court endorses FDA ban on celebrities advertising of alcoholic beverages. Gender Ministry under financial stress. Gender Ministry under financial stress. And then also in ka duba back page na Daily Graphic, back page na Daily Graphic ya ce wai 13-year-old Wilson's disease patient receives aid. Albishiri. Sa'an nan kuma girl with sickle cell disease arrives in Accra. Girl with sickle cell disease arrives in Accra. To wannan baiwan Allah kuma ta zo inda yake an 11-year-old girl, Ekuya Bofwa Asumang, who is living with sickle cell disease, arrived in Accra on a bicycle from Tamale yesterday after a 751 kilometer ride to raise awareness of the disease. She was accompanied by her father, 56-year-old Vincent Asumang. The completion of the ride, which started on Monday, June 10, 2024, coincided with the commemoration of this year's World Sickle Day yesterday. The effort was also to raise funds to support children living with the disease and sensitize the public to the condition. So wannan baiwan Allah mai suna Ikiya, tana 11 years, wanda yake ta ride bike daga Tamale zuwa waton ta ride bike din daga Tamale zuwa Accra, inda yake ta soma journey ta a waton June 10th kenan, a jiya 19th ta kai Accra, meaning ya take ta 9 days from Tamale zuwa Accra to cover wannan 751 kilometers riding bicycle. Ba komai yasa ta yi ba domin ta yi mai ta raise awareness game da wannan cuta na sickle cell, inda yake ita ɗin da kanta tana tare da wannan cuta. To Allah Subhanahu Ta'ala ya saka mata da alkhairi kuma ya kiyaye gaba masu cututtuka. Allah Subhanahu Ta'ala ya ba su waton lafiya. That's for waton Daily Graphic. Yes, so banda haka kuma mu duba, yes, ko akwai mu. Okay, yes, so The Chronicle. Yes, so The Chronicle, idan muka duba a screen, yes, so ce wai Opuni sacked from Supreme Court. An kori Opuni daga waton Supreme Court kenan. Opuni sacked from Supreme Court. Yes, and then also Housing Ministry to dig into financial background of Saglemi bidders. Wato mutane da suke son a ba su dama na kammala aikin Saglemi housing project ɗin, in ji financial, sorry, Minister of Housing kenan, Oppong Nkrumah, ya ce kamar look, Housing Ministry, ma'aikatar nan na gidaje, za su duba financial background, wato karfinsu in ya zo wurin kuɗi masu nema a ba su wannan dama, cewa yake idan aka baka daman ana so A make sure kamar kai ka yi aikin nan. Yes, Fifi Kwetey, Fifi Fiavi Kwetey kenan, wanda ke NDC General Secretary kenan, yanzu shi ya zama head na NDC campaign team, a yayin da yake shi zai zama wato coordinator NDC campaign na. So the New Crusading Guide shi ma ya ce NDC drops Haruna Iddrisu, Muntaka from 2024 campaign team. Wato Haruna Iddrisu da kuma Muntaka, wani lokaci kamar yadda muka sani, ɗaya shine minority leader, ɗaya kuma shine minority chief whip a parliament, inda yake wani lokaci aka zo aka canza su, aka cire su a wurin. Banda wannan ma mun ga wasu cece kuce da ya faru, wasu suka demonstrate, suka protest, suka ce ba za su yarda ba da sauransu dai. Ƙarshe dai kawai ya kamata a amince. Yanzu kuma mutane na cewa kamar isa NDC sun drop Haruna Iddrisu da kuma Muntaka. But the question is, mutane da yawa da suke da wannan potential ma ai ba ga da yawa ba ko yawa. Kuma ka duba a cikin listin nan ma, mafi yawanci da za ka zaɓe su sun zama national executives kenan na NDC. Anyways, believe in Ghana's manifest destiny, Bawumia to faith-based organizations. So we believe in Ghana's manifest destiny, Bawumia ke gaya wa waton pastors kenan. McDan charges African merchants. McDan kenan. Yes, and then also Owusu Bempah exposes Okudzeto Ablakwa. Owusu Bempah kenan, wai shi ma wato ya expose Okudzeto Ablakwa a kan antics shi a double standards. And then state capture and NDC selective amnesia part 3. Wayannan duk suna a waton the New Crusading Guide. And finally, police chases notorious Swedru fraudster. Notorious Swedru fraudster, wai fraudster wato masu fraud kenan. Shine wai 'yan sanda suna chasing shi yanzu haka na wato Swedru. Yawa, alright, so wa'annan su ne labaran jaridu na yau da safe. Yanzu 'yan siyasa, politicians mu za zo su karu a kaina, sai mu kawo muku da political discussion segment insha Allah. Ku dakace mu.
Do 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 do, yankwe, yankwe. La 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 la, yankwe, yankwe. Africa rich, we no be poor, but they just they make 'em so. Upon the gold and the diamond, the bauxite, the oil, we still the beg for dough.